Ka kaɗi wannan talauci ma ɗau min minti kullum wandan kaɗai da ya shaɗinka kana wannan ai kamar aljanna kake a nan in ka je. Da Allah malam yayi fiɗa ko bai yi ba? To da bai feɗe ba ya kake gani? Ai kaga wannan mutum ya kafa kusa, an samu matsala. Kuma haka ne, yace ai ni dama ko da kaje an ce aljanna, ai ni duk abin da na samu a nan kamar a kurkuku nake, in na shiga aljanna kamar a kurkuku nake. Kai kuma duk irin wahalar da kake sha a nan, to wallahi kamar aljanna kake an haɗa ka da azabar wuta a lahira. To shi yasa ya uwa masu albarka, ba wanda inji annabin rahama, ba wanda zai shiga aljanna ya so ya dawo wannan duniyar, babu, inji ma'aikin Allah. Walahu ma alal ardi min shay'in, kuma ya zama in ya dawo duk abin da yake bayan ƙasa ke kan doron ƙasa nashi ne. Shi yasa a ruwayar Abu Khalid sai ya ce wa anna laha dunya wa ma fiha. Kaga wannan zai zo kenan ma min nafsin yadkhulul janna kenan. Kuma a ce wannan ran da zai dawo duniya, abin da ke duniyar da abin da ke gaba ɗaya nashi in ya dawo duniya din. Wallahi ba wanda zai yi burin ya shiga aljanna ya dawo duniya a bashi abin da ke duniya da wallahi illa shahid. To ka shiga aljanna ka dawo duniya a baka abin da ke duniya, zaka yadda? Ai ba zaka yadda ba, zaka ce a bakka can, me a duniya? Ka dawo a ce duk duniya da abin da ke cikin ta an baka, bayan ka shiga aljanna ka dawo, ai ba za ka yadda ba. Gara a baka aljanna. Sai annabi ya ce illa shahid, sai wanda ya mutuwar shahada. Ya tamanna an yarji'a ila duniya, zai riƙa buri shi shahidi ya dawo wannan duniya, fa yuqtala ashara marrat. In ya dawo a kashe shi har sau 10, a kashe shi ya sake samun shahada, a sake kashe shi ya sake samun shahada har sau 10. Lima yara min alkarama, saboda abin da yake gani na falalar mutuwar shahidi. An gani? Saboda abin da yake gani na girmamawa da falala da Allah ya tanada ga wanda ya samu mutuwar shahada. Shi yasa duk a cikin hanyoyi na mutuwa, asbabul maut, wallahi babu mutuwa da ta kai mutuwar shahada. Shi yasa ga sahabbai tsayayyu kullum suna roƙon Allah hanyar da za su fita daga wannan duniya su shiga rayuwa ta barzakh. Suna roƙon Allah ya sanya zama wannan hanyar shahada ce za su haɗu da ita. Ina fata an gane. Ba kamar shahidi, shine zai yi buri ya dawo, amma shi ma ai ba zai dawo ba. In aka tafi an tafi kenan. Kamar yadda muka sami ingantaccen hadisi a cikin Al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, Allah ya ƙara masa yadda, akwai Abdullahi ibn Amr ibn Haram, mahaifin Jabiru dan Abdullahi. Kaga duk cikin mu ai ba wanda bai san sahabi Jabiru ba. Da an ce Jabir ibn Abdullah, ai sanannen sahabi ne. To akwai baban shi Abdullahi ibn Amr ibn Haramin. Malaman tarihi suka ce yukallimu Allah bi ghairi hijabi, yana magana da Allah babu wata kariya tsakanin shi da Allah. Amma fa ba a nan duniya ba, a lahira. A nan duniya ba wani mahaluki da Allah zai yi magana da shi fuska da fuska muwajahatan, ba wani shi, babu shi. Amma a lahira Allah ya yi magana da mahaifin Jabir, Abdullahi ibn Amr ibn Haramin, bi gairi hijabin, ba tare da me ba, ba tare da hijabi ba, ba wani shamaki, ba wata kariya tsakani. Allah ya yi magana da Abdullahi dan Amru, ma'ana Abdullahi ibn Amr ibn Haram. Kuma an ce wannan magana da Allah ya da shi bayan ya samu shahada ne, bayan ya samu shahada ne. Shi Abdullahi ibn Amr har ya samu shahada ne a yaƙin Uhud, ya samu shahada ne a yaƙin Uhud, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim. Jabir yake cewa, shi ya ruwaci hadisin, lamma hadara qitalu Uhud da ani abi min al-layl, faqala inni la arani illa maqtulan fi awwali man yuqtalu min ashabi rasulillah, wa inni wallahi ma adaw ahadan ya'ni a'azzu alayya ba'da nafsi rasulillahi minka, wa inna alayya daynan faqad anni dayni, wastawsi bi akhawatika khaira. Qala fa asbahana fakana abi awwalu qatilin, fadafantuhu ma'a akhar fi qabrin, thumma lam tadub li nafsi an atrukahu ma'a akhar, fastakhrajtuhu ba'da sittati ashhurin, fa idha huwa kayawmi wada'tuhu fihi ghayra udhni. Jabir yace ranar da za a yaƙin Uhudu, a malamai sun ce ran Asabar aka fara bugawa. Ranar da za a yaƙin Uhudu da daddare ana gobe, kaga ya zama daren Asabar din kenan.
An yi sallar Juma'a yin na daren Asabar ya kama, ya ce babana sai ya kira ni a wannan daren. Ya kira ni da daddare. Yace yana gaya wa ɗan shi Jabir, ya ce ni fa bana ganin kaina ni ɗin nan, face ina gani ni ƙasashe ne a wannan yaƙin, zan yi shahada. Ma arani illa maqtulan fi awwali man yuqtalu min ashabi rasulullah. Yace ina ga cikin wayanda za a karya da su farko a sahabban Annabi, a fara kashe su a wannan yaƙin, ya ce ina ciki. Kaga ya ji a jikinsa, yana gaya ma dan shi. Yace na rantse da Allah, a bayan ƙasa ban bar wani wanda nake ji da shi a rayuwata ba bayan ran Annabi Muhammadu, bayan manzon Allah sai kai. Yace ana bi na bashi, wa inna alayya dainan, ana bi na bashi, faqadi anni dayn, ka biya mun bashi na. Kaga kamar wasiya yake gaya wa Jabir, ka biya mun bashi na. Shi kadai ya haifa ɗa namiji, sai ƴan mata kannan shi su tara. Abdullahi ibn Amr ibn Haram ya haifi ƴaƴa 10, namiji ɗaya tak, mata tara. Yace kuma in ne maka wasiyar alkhairi game da kannanka mata da zan bar maka in na samu shahada a wannan yaki. Shikenan ya ce sai aka wayi gari, inji Jabiru, ya ce fa kana awwalu qatilin, sai ko gashi mahaifinsa Abdullahi ya kasance farkon wanda aka kashe. Yace bayan an kashe shi, fa dafantuhu ma'a akhara fi qabri, sai na bizne shi tare da wani mutum a kabari guda. Ka san yaƙin Uhudu an ta harhaɗa mutane a kabari ɗaya, saboda Annabi yana so kafin rana ta lulluɓe ta faɗi ya gama bizne sahabbansa ya koma. To shi yasa wani kabarin za a sanya mutum biyu, wani ma an buɗa za a iya sa mutum. Mafi yawa da wuya ga wanda aka rufe shi kadai. Yace sai na bizne babana tare da wani a kabari ɗaya. Yace sai na ji zuciyata na min kaikayi, raina bai min daɗi ba in bar mahaifina tare da wani kwance guri guda. Yace bayan wata 6 na dawo na tona kabarin. Yace amma sai ga mahaifina kamar ran da na saka shi. Yace in banda kunnen shi nan inda ya samu rauni, an fedar mai kunne a gurin shahada, yayi shahada, kunnen shi gaji yana nan kamar yadda yake. Wayan wata 6 ya cire baban shi, ya tona wani gefe ya saka shi, sannan ya maye ya rufe. To shine kawai wanda Allah ta'ala ya magana da shi a lahira don matsayin shahada da ya samu, babu wani shamaki tsakani. In ka diba Sahihu Sunan Ibn Majah, wanda Al-Arnaut ya hassana wannan hadisi, shi ma daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yadda. Jabir ya ce lamma qutila Abdullahi ibn Amr ibn Haram yawm Uhud, ran da aka kashe mahaifinsa kenan Abdullahi dan Amr dan Haram a ranar Uhud, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce, ya Jabiru, ala ukhbiru kama qala Allahu azza wa jalla li abik. Jabir, bana baka labarin abin da Allah mabuwayi da ɗaukaka ice wa mahaifinka ba? Qultu bala, sai na ce eh. Qala, sai manzon Allah ya ce, ma kallama Allahu ahadan illa min wara'i hijabin wa kallama abaka kifahan. Allah bai taba magana da wani ba kowaye shi face akwai shamaki, sai akwai kariya. Amma Allah ya yi magana da babanka muwajahatan, kifahan muwajahatan. Allah yana fuskantar Ubangiji, Ubangiji na fuskansa fuska da fuska. Mahaifinka yi magana da Allah. Kaga bayan shahada kenan. Faqala, sai Allah ya ce, ya Abdullah ko ya Abdi, tamanna alayya u'dika. Allah ce ya kai bawana, duk abin da kake so ka yi buri zan baka a yau. Allah ya yi wa babanka tayin duk abin da yake so saboda wannan mutuwa da ya ta shahada zai bashi. Tamanna alayya u'tik. Qala ya Rab, sai babanka ya ce ya Ubangiji na, tuhuyini fa uqtalu fika thaniyatan. Yace ba abin da nake buri a wurinka nake so karaya ni a sace kashe na kashi na biyu, in samu shahada ta biyu kenan. A raya shi ya dawo duniya, ya kuma ɗaukan makami ya je filin daga ya samu shahada ta biyu. Qala innahu sabaqa minni annahum ilaiha la yurja'un. Allah ya ce a ka tambaya abin da kuma ba zai yiwu ba, wannan ya gabata daga gari ni cewa duk wanda ya zo wannan rayuwa ta barzakh ba za a mai da su ba, ba dawowa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, ba magana dawowa duniya, an tafi kenan. Wannan abin da ka tambaya ba zai yiwu ba. To sai ya gaya wa Allah manufarsa, abin da yasa yake so ya dawo duniya. Qala ya rabbi fa uballiga man wara'i.
Yace ya Ubangiji na, ina so ne in na so in isan ma 'yan baya, in gaya musu abin da na leƙo a mutuwar shahada. To yana faɗin wannan sai Allah madaukakin sauƙi ya saukar da waɗannan ayoyi a cikin suratu Ali Imran. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alaihim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadl wa anna Allaha la yudi'u ajra almu'minin. Allah ce kada ka yi tsammanin waɗanda ake kashe su a tafarkin Allah, ina fata an gane, a bisa hanyar Allah, a kashe su jinin su ya ɗige wajen yi wa Allah ɗa'a a hanyar sama tattuni. Allah ce a'a, rayayyu ne, ana azurta su, inji Allah, yurzaqun, kuma suna cike da farin ciki saboda abin da Allah ya ba su, suna cikin farin ciki. Sannan kuma suna yin albishir ga waɗanda suke daga bayansu cewar kada su yi baƙin ciki, kada su ji tsoron mutuwa a hanyar Allah, kuma kada su yi baƙin ciki. Allah ya ce to nauyin isar ma 'yan baya za mu ɗauki nauyin mu isar maka. Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi a cikin suratu Ali Imran. Allah ya saukar da ita. Allah ka datar da mu. Shi yasa ya ku ƴan uwana masu daraja da albarka, za mu ga Abu Aqil, wannan sahabi mai ɗimbin albarka, Abdurrahman ibn Abdullah ibn Tha'labata al-Ansari, bai gushe ba yana roƙon Allah mutuwar shahada, yana neman ta daga wajen shi har sai da ya same ta. Wala qad kana ma alimtu min akhyari ashabi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma haƙiƙa haƙiƙa abin da na sani shine ma alimtu, an gani, kuma haƙiƙa abin da na sani ne, kana min akhyari ashabi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya kasance daga cikin zababbun sahabban Annabinmu Muhammad, tsira da aminci sun tabbata a gare shi. Ka san sahabban ma ba grade ɗaya ba ne, hawa hawa ne, wani yafi wani, wani yafi wani, wani yafi wani, wani yafi wani. Yanzu a sahabban annabi in an ce sayyidi Abubakar, ai sai dai a shafa Fatiha a tashi kuma an kai Sidratul Muntaha. To a sahabban akwai ma'ana khalifofin nan guda huɗu, asharatul mubashirin bil janna, ma'ana ahlu badarin, ahlu bai'atir Ridwan, haka matakin su yake, wasu sun dara wasu, ba wai matsayin su ɗaya ba ne a wurin Allah, wani ya fi wani. Ina fata an gane su kansu sahabban. Amma itlaqan in za a cire mutum guda wanda bayan annabi babu kamar sa, shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ba wanda ya kai shi. Shi yasa wannan magana ta fito ne daga bakin Umar ibn al-Khattab. Sayyidi Umar ya ce wala qad kana ma alimtu min akhyari ashabi nabiyina sallallahu alaihi wasallama, ya ce kuma ban san, kuma haƙiƙa an gani yawa, ban san wani wanda ma'ana haƙiƙa na sani ya kasance daga cikin zababbun ma'ana Annabinmu Muhammad, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Istafhala amru Musailamatal kadhabi washtadda. Ne aka ce istafhala, abiya girmama kenan. Al'amarin Musailamatul Kazzab istafhala, ya girma, abin ana ɗaukar shi kamar abin nan ya girmama, ya girma, washtadda kuma yayi tsanani. In ba a manta ba, yadda awar annabta, yadda awar annabta a cikin mutanensa Banu Hanifa a shekara ta 9 bayan hijirar Annabi Muhammad, ana kiranta sanatul wufud a wannan shekarar, wanda aka riƙa samun tawaga tawaga, jama'a jama'a, kabilu kabilu suna shigowa garin Madina suna musulunta, suna yi wa Annabi mubaya. To an ce suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan sura ta sauka ne ganin tana sanar da mutuwar Annabi Muhammadu. Surar kai tsaye kawai tana sanar da mutuwar Annabi, aikin da Allah ya dora mai ya gama. Shi yasa shekara ta 9 bayan hijira, shekara 2 kenan ya bar duniya, ko shekara 1 da 'yan watanni, domin ya mutu ne a watan Rabiul Awwal, wata na 3 ko Allah ya karɓi rayuwarsa, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, wata na 3 a shekara ta 11 bayan hijira. To kaga shekara 9 in ka cire 10 ɗaya ka ɗebo, kaga shekara 1 da wata 3 ya rage Annabi ya bar duniya.
A wannan shekarar ta tara yayi ta baki, tawaga tawaga. A cikin tawagar da suka zo akwai Banu Hanifa. Su mutanen Musailamatul Kazzab sun zo su yi wa Annabi mubaya'a su musulunta. To da suka zo za su shigo cikin garin Madina, sai suka bar raƙumansu a bayan gari da dukiyarsu da kayansu. Sai suka ce Musailamatul Kazzab ya tsare musu wannan kaya, suka bar mai amana a hannun shi ya kula da kayan, bar su su shiga su haɗu da Annabi Muhammadu, duk abin da ake nan za su zo su sanar da shi. Sai yadda ya zauna yana tsaron dukiyarsu da raƙumansu. Suka shigo suka gana da ma'aiki Annabi, suka yi wa Annabi muwaya, Annabi ya musu kyauta. Bayan sun musulunta, ma'aikin Allah ya tanaji kyauta. Sai suka ce ai akwai wani abokinmu da muka zo tare, amma yana can mun bashi yana tsaron mana kaya, mun bashi a wajen kaya mu, shi bai samu shigowa ba. Irin kyautar da Annabi ya ba su, shi ma Annabi sai ya ɗiba ya ce ku kai mai. Kai, sai Annabi ya ce ama innahu ma kana bi sharrin minku. Amma Annabi ya ce wannan mutum mai amana ne, lalle ba mai sharri bane cikin ku. Mutumin da za ku ɗauki dukiyoyinku kun ajiye komi naku ku bashi ya kula da su har ku koma ku samu, amintacce ne. Kaga Annabi ya neme yabo saboda gadi da aka bashi dan amanarsa. Ai ana komawa gida an kawo mai kyauta, sai ya ce ai shi ma Allah ya aiko shi. Ya ce ba ku ji abin da Muhammad ya faɗa ba? Ya ce ai shi ma annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Saboda tsaurin kai sai ya rubuto wa annabin rahama wasiƙa. Ya ce min Musailamata rasulillahi ila Muhammadin rasulillah. Ya ce daga Musailama manzan Allah zuwa ga Muhammadu manzan Allah. Ya ce amma ba'adu fa inni usharaktu fil amri ma'aka wa inna lana nisfal ardi wa liquraishin nisfaha walakinna quraishin qaumun ya la ya'dilu. Yace wa Annabi bayan haka, lalle ni wannan annabcin da ni da kai aka hada mu, da ni da kai aka aiko, fa inni usharaktu fil amri ma'aka. An gani yawa an hada ni da kai cikin wannan al'amari na annabci. Yace mu a Banu Hanifa muna da rabin duniya, ni ne annabinsu. Qurayshawa suna da rabin duniya, kai ne annabinsu. Yace amma sai dai Qurayshawa mutane ne wayanda ba su adalci. Ya ɗauko wasiƙa ya kawo wa Annabi, Annabi ya buɗe aka karanta, ya karanta ya gani. Sai manzon Allah ya ce a rubuta mai reply. Min Muhammadin Rasulillah ila Musailamatal Kazzab. Assalamu ala man ittaba al-huda. Amma ba'du fa innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Kaji wasiƙan manya. Ba dan buruntu ba. Ka rubuto shiriri ta kuro, ko ba haka bane? Kai ka dibi sigan ma wasiƙar kawai. Ma'aikin Allah ya ce aje aka ya tura mutum biyu su kai ma Musailama. Da suka kawo ya karanta wasiƙa sai ran shi ya ɓaci. Sai ya ce musu wannan wasiƙa da kuka kawo kun yarda da ita? Suka ce mun yarda da ita. Me za ku faɗi akan ta? Suka ce yadda Annabi ya rubuta a wasiƙan nan mu ma haka muka faɗi. Daga Muhammadu manzon Allah zuwa ga Musailama maƙaryaci. Suka maimaita mai abin nan da ke ciki mun yarda da shi. Ya ƙara samun ɓacin rai ya ce amma ba dan yan aiki a ƙa'idar Larabawa ba a kashe su ba, da na sare wuyan ku. Ita da na kashe ku. Dole ya rabu da su suka koma. To kaga wannan abin na Musailama ana ganin wasa, wallahi tallahi sai da ya hana musulunci zaman lafiya. Jinanan da aka rasa na sahabban Annabi, kar ku manta a yaƙin Yamama aka kashe mahaddata mutum 70. Mahaddaci sai yayi wankan gawa, ya sanya likafani, ya ɗau makami, zai yi rami ya shiga ya tsaya, dan suna ga in suka juya ma wannan fitinar baya to za a bizne musulunci a Jaziratul Arab, za a kauda al'ummar musulmi a bayan ƙasa. Suka yi tsayuwa sai da aka kashe mahaddata mutum 70. Qur'ani na ƙirjin su gangan daga bango zuwa bango. Wannan yasa Sayyidina Abubakar ya tunanin a hada Alqur'ani, domin mahaddatan nan kullun jinin suna samun shahada a filin daga, kada a wayi gari su kare. Yace a hada Alqur'ani wuri guda. To shi yasa al'amarin Musailama al-Kazzab istafhala washtadda, ya girma kuma ya tsananta ƙwarai, yayi tsanani. Faqad ijtama'a lahu 40,000 min qaumihi Bani Hanifata. Saboda haƙiƙa mutum 40,000, 40,000 daga mutanen shi Banu Hanifa suka tattaru gare shi. Ina fata mun gane. Mutum 40,000 daga mutanensa suka tattaru gare shi.
Wa zaharahum nahaw min 20,000 min al-ahlaf, nahaw min 20,000, kusan kuma mutum 20,000 min al-ahlaf, daga ma'ana abokanan tarayya, daga 'yan gudunmawa, abokanan tarayya wanda suke da alƙawarin taimakon juna da su Banu Hanifa ɗin, wa zaharahum, suka taimaka musu. Kaga kusan mutum 60,000 kenan. Su Banu Hanifa su zalla an samu kusan mutum 40,000. Ahlaf su ne waɗanda 'yan goyon baya ko 'yan kawo gudunmawa wanda dama suna da alƙawarin taimakon juna tsakaninsu, su kuma sai da suka haɗa mutum 20,000 suka taimaka wa Banu Hanifa, jama'ar Musailama. Dukkaninsu suna yaƙar annabi cewa Musailama annabin Allah ne, suna ƙaryata annabcin Annabi Muhammadu, ko sun yadda shi annabi ne, amma kuma an haɗa shi da Musailama. Fakana jaishuhu a'azama jaishin arafatuhu al-arbu hatta dhalika al-yawm. Malam ya ce sai rundunar shi Musailama ɗin, sai rundunar shi ta zamanto mafi girman runduna da Larabawa suka taɓa saninta har zuwa yau, hatta zalikal yau. An gane ko? Har wannan rana da aka gwabza yaƙi, wannan ranar da aka buga, wallahi Larabawa ba su taɓa samun wata runduna da ta kai rundunar shi girma ba. Runduna ta mutum 60,000, banda sauran munafukai, 60,000 suna goyon bayan shi. Wa kana fil waqti nafsihi yuridu adafan muda'afatan ala jaysh khalifatul muslimin. Malam ya ce wa kana fil waqti nafsihi, kuma har yanzu ya kasance dai a shi wannan lokacin da ake ciki, yazidu adafan muda'afatan ala jayshi khalifatul muslimin, ma'ana wannan rundunar tashi tana ƙaruwa ninkin baninki akan rundunar halifan musulmi Sayyidi Abubakar As-Siddiq ridwanullahi alaihi, Allah ya ƙara masa yarda. Ma'ana rundunar Musailama tana ƙaruwa ninkin baninkin akan rundunar da halifan musulmi Sayyidi Abubakar ya hada. So haka sun ninninka su ninkin baninki, banda wancan ga 'yan goyon baya mutum 20,000, ga mutanen shi kusan mutum 40,000 da suka fito. Sannan kuma a wannan lokaci har yanzu rundunar shi ɗin sun ƙaru ninkin ba ninkin akan rundunar halifan musulmi Sayyidi Abubakar, Allah ya ƙara mai yarda. ولم يكن الخطر الداهم الذي حل بالمسلمين آنذاك مقصورا على مسيلمة الكذاب وجيشه اللجب الموحد المتناسك. ولم يكن الخطر الداهم، مالن ya ce kuma hadarin nan mai tsanani, alkhadaru da'im, kuma wannan hadarin nan mai tsanani, alladhi halla bil muslimin, wanda ya sauka ga al'ummar musulmi, wanda ya faɗa wa al'ummar musulmi, ana zaka a wancan lokacin, lam yakun maqsuran ala Musailamatul Kazzab, bai taƙaita ba kawai akan Musailamatul Kazzab wa jayshihi al-lajbil muwahhid al-mutanasik, da kuma rundunarsa, an gani, wa jayshi, da kuma rundunarsa al-lajbi mai tsananin yawa. In aka ce al-lajib ana nufin mai tsananin yawa, wadda zuljalabati wal kasra, wanda in tana tafiya taka wata ma kawai in ta taho yawansu an san sun taho. Ina fata an gane, ana jin karan sautin tahowarsu da ruguginsu in sun taho saboda yawansu. Kuma almuwahhad runduna ce wadda take a tsare, kansu haɗe yake. An gane wannan ko? Da waɗannan ƴan kawo gudunmawa da su Bani Hanifa ɗin sun haɗe guri guda, almuwahhad a tsare, kuma almutanasi wadda take curarriya, suna cura guri guda, sun taho domin. To kaga wannan haɗarin ba ya tsaya ba ne kawai ga Musailama ko ga rundunarsa, ba nan kawai ya tsaya ba. Wa inna ma kana yabruzu hadha al-khataru aidan fil murtaddin al-akharin. Malam ya ce kuma har yanzu wannan haɗarin yana bayyana, kuma har yanzu wannan haɗarin yana mai bayyana fil murtaddin al-akharin, a cikin waɗanda suka yi ridda, wasu na daban waɗanda suka yi ridda. Bayan Musailama da ya da'awar annabta, ya samu goyon bayan mutanensa Banu Hanifa, Ya samu ahlaf da suka mara mai baya, ya haɗa wannan runduna mai ƙarfin gaske. To har yanzu wannan ba wai ya tsaya ba ne ga Musailama. Kaga can ai su kafirai ne zalla dama. To wannan haɗarin, 'yan uwa, har yanzu ya sake bayyana cikin waɗanda suka yi ridda daban. Su waɗannan riddadu sun yi imani, suna tare da Annabi, amma bayan mutuwar Annabi sai suka yi ridda. Shi yasa Nana Aisha ta ce wallahi fitinar da ta saukar wa babanta bayan mutuwar manzon Allah, irin wannan fitinar da tunkaro musulunci da musulmi, ta tunkaro Sayyidi Abubakar, ta ce da wannan fitinar za ta sauka akan dutse, duk girman shi sai ta nike shi. Wallahi da ka san garin alabo haka za ta kwankwasa dutsen. Kuma haka ne. Amma da taimakon Allah, da yaƙini, da ikhlasi, da tsayuwa da sahabban Annabi, sai da suka kakkaɓe fitinan nan, musulunci ya koma da kafafuwansa. Yanzu in ba asararre ba, wa zai soki waɗannan bayin Allah wanda gwagwarmayar da suka yi wa addini? Kai me kai? Me kai wa musulunci? Ka bincika yau ka gani, mutum kuma ya zo yana faɗin maganganu marasa daɗi a kansu. Allah ka tsare mana imanin. Malam ya ce allazina kanu fi jumlatihim yu'minuna billah, waɗanda suka kasance fi jumlatihim, ai fi jumlatihim, fi aglabihim, waɗanda suka kasance cikin mafi rinjayensu waɗanda suka yi riddan nan, yu'minuna billahi, suna yin imani da Allah. Ba wai fa kafirai ne a lokacin Annabi, a'a, ridda suka yi. An gani, ridda suka yi, suna yin imani, mafi rinjayensu suna yin imani da Allah. Wa yashhaduna anna Muhammadar rasulullah, kuma suna shaidawa lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wala yumaruna fi iqamati sala, kuma ba su jayayya game da al'amarin tsaida sallah. An gani, ba sa jayayya game da al'amarin tsaida sallah. Sun yadda da sallah farilla ce, kuma sun yadda da wajabcinta, ba sa jayayya. Sun a lokacin Annabi da sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, kuma ba sa jayayya da al'amarin sallah. Haka ma bayan mutuwar Annabi, waɗannan da suka yi ridda fa suna kan wannan aqidar. Amma ghaira annahum kanu yutalibuna bi an yakuffa al-khalifatu an mutalabatihim bi ita'iz zakka. Duk da cewa lalle su sun kasance suna nema daga wajen halifa Sayyidi Abubakar bi an yakuffa, ya kama hannun shi, ya kame, an mutalibatihim, daga neman su, bi ita'iz zakati, da fitar da zakka. Suna so Sayyidi Abubakar ya cire musu zakka. Ina fata an gane. Sun yi ridda, sun bar addini, kuma sun ce sun yadda za su yi sallah, sun yi imani da Allah agalabinsu, kuma sun yi imani da ma'aikin Allah, amma ya sauke musu zakka ba za su bayar ba. Ina fata an gane. Suka ce domin wanda Allah ya ce ya karɓi zakka a wajen ya rasu, ai shine Allah ya ce mai khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wallahu, ai shine Allah ce ka karɓi zakka daga dukiyoyinsu kana mai tsarkake su, wa salli alaihim. Kaga dai Annabi ake yi umarni, kuma kai musu addu'a. Suka ce ai ba kai ba ne, tunda wanda aka ce ya karɓi zakka a hannun mai mana addu'a, addu'a shi natsuwa ce gare mu, ya mutu, to mu ba za mu ƙara ba wani zakka ba, amma mun yadda za mu yi sallah, ba za mu ƙara ba wani zakka ba. To wannan bala'i da ya tunkaro musulunci, wallahi Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, sai da ya haɗa rundunoni, kuma ya ce wallahi duk wanda ya tsaye da sallah ya hana shi zakka sai ya yaƙe shi. Duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai ya yaƙe shi. To kana sallah baka zakka, me amfanin sallarka? Ba ta da amfani. Domin ka diba Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke faɗi, ya kai wajen wurare 83 da Allah ke haɗa sallah da zakka. Kai in ka raba su, ka yadda za ka yi sallah amma kana da kuɗin da ya kai nisabi ka ƙi zakka, ko ka yi noma amfanin gona ya kai nisabi ka ƙi zakka, ko kana da arzikin raƙuma ko shanu ko tumaki ko awaki ka ƙi zakka, ba ka fidda zakka, amma fa kullum kana masallaci, to sallar ka bata da amfani, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Su waɗannan sun yadda za su yi sallah, su ma sun yadda komai za su yi, amma fa su ba za su ba da zakka ba. Kaga sun raba tsakanin sallah da me? Sun raba tsakanin sallah da zakka. Sai dai Abubakar ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, da za su hana ni ƴar ƙaramar akuya, kai ko igiyar da ake ɗaurawa a kafar dabba wannan da baibayi, Mutum yana kawowa lokacin Annabi na da rai matsayin zakka, yanzu Annabi ya mutu ya ƙi kawowa ya hana ni, yace wallahi sai na yaƙe shi akan hana wannan abin da ya hana ni. Yace wallahi sai na yaƙe shi. Yace ku sani cewa fa inna zakata haqqul mal. Yace domin ita zakka haƙƙi ne na kuɗi, ko kuɗin mahaukaci ne sai an cire. Shi yasa inda za a ɗauke zakka da an ɗauke daga dukiyar maraya. Dole in maraya ya bar kuɗi kuna wakiltar wannan dukiyar, wallahi duk shekara in dai ta kai wannan tsabi, ku kasa ku cire haƙƙin Allah. Ita zakka haƙƙin dukiya ce. Da mutum zai zo ya haukace yana da kuɗi ana juya mai ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa, to majibintan shi sai sun cire zakka. Haka maraya sai an cire zakka. Ina fata an gane, ƙaramin yaro ya gaji maƙudan kuɗi, amma kuma gashi bai balaga ba, to haƙƙin kuɗi ne sai an cire. Shi yasa sai da Abubakar ya ce musu ba maganar sassauci, ita zakka haƙƙin dukiya ce. Yace wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Yace na rantse da Allah sai na daga makami akan duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, sai na yaƙi shi. Wallahi ya ce sai na ɗau makami. Sai di Umar suna muhawara, yace wallahi yana rantsuwan nan sai na gane Allah ne ya buɗe ƙirjin Abubakar ga fahimtar gaskiya, sai suka yi mai mubaya. Da wannan sai gashi an dawo da musulunci, ya dawo da kafarsa ya tsaya. Sai da suka dawo duk wannan abin, hadisin muttafaqun alaihi ne, yana nan cikin Sahih al-Bukhari da Muslim. Ka san masu hana zakka a yanzu, masu hana zakka ɗayan biyu ne. In ma dai ya zama mutum yana musu, yana musu, an gani, shi bai ma yadda da zakkan bane, kawai haraji ne, to wannan kafiri ne, sallar shi ba ta da amfani. In ya mutu kar ku mai wanka, in ya mutu kar ku mai sallah, in ya mutu kar ku kai shi makabartan musulmi, in ya mutu kar ku zo ku ce za ku ɗauko tarakar shi wai ana nemo malamai su raba. Kafiri ne, domin yayi musun abin da Allah ya tabbatar da shi da nassi. An gane ko? Yankakken dalili wanda wata shakka ba ta shiga. To wannan abin da ya zo da shi ya kafirta in dai yana jayayya. To akwai kuma wanda shi ba musu yake ba, shi rowa ce. An gani? Ya hana zakkan ne saboda me? Saboda rowa ko? Ya yadda zai yi sallah amma ba zai ba da zakka ba, to shi ya zama fasiqun murtakibun li kabiratin azima la yukaffar. Shi yanzu wanda rowa ce ya ki zakka, ya yadda da ayoyin nan an ja zai ce sadaqallahu alazim, ya yadda. To me yasa ba za ka yi ba sadaqallahu alazim? Ya ce a ni kan ba zan ban zuba kuɗi na ba. A Allah ya ce ka baya, ce wallahi na yadda amma ba zai yi ba, rowa ce ko? To fasiki ne wanda yake kan babban zunubi. To wallahi ko da ƙarfin tsaya sai an kwata. In kuma ya sake aka ƙwace ta yana da rai, to sai a raba dukiyar shi kashi biyu, sai a kwashe rabi. Shine hukuncin da za a yi mai. Ba ya jawo an daga makami ba, an tura sojoji sun tada ƙura, to sai a raba dukiyar shi kashi biyu, sai a kwashe rabi a ban mai rabi bayan an cire zakka. Wannan shine ka'idar musulunci. In kuma garin wannan aka kashe shi yana ja har sojojin suka zo suka kai shi lahira, to za a yi mai wanka, za a sa mai likafani, za a yi mai sallah, kuma za a rufe shi a makabartar musulmi, domin ya mutu ne fasiki mai aikata babban laifi. Ina fata mun gane. Kaga yana da bambanci da wanda yake musu da jayayya. To da Allah barin tambaye ku, masu arzikin mu a yau da ba sa zakka, suna yi ne don rowa ko don musu? Me kuke gani? Majoritin su don rowa ne ko? Gaskiya ne. To mala ya ce don rowa ne. Dan mafi yawansu in ka ja ayar ba suna ƙaryata ta ba ne, mafi yawansu. Kuma na sha faɗin wannan ina nanatawa, hikimar da ke cikin zakka rukuni ne cikin rukunai guda biyar na addinin musulunci. Pillars, five pillars of Islam. Ginshiƙai ne wanda musuluncin yana kansu. Ina rantse maka da Allah, da al'ummar musulmi yau za su yi aiki da tsarin Allah na zakka, duk wani tsari na tattalin arziki a duniya da arna ke kafawa, abu tsarin zakka kawai a yi ta yadda Allah ya ce. Na sha faɗi, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, talauci sai yayi sauƙi cikin al'umma da izinin Allah. Abu tsarin zakkar, a bi ta yadda Allah ya ce, a cire san rai. Ba wai ka yanda mun yi maganar zakka wani yana hango alhaji wani, a'a, ba sai mai kuɗi ba fa. Wani Allah ya mai arzikin dabbobi. Akwai wanda yana da shanu sun fi 1000, amma bai taɓa cire zakka ba. Yana da awaki, yana da raƙuma, Yana da gidan gona amma baya zakka. Yanzu wannan da zaka je garken shi kawai ka ɗebo haƙƙin Allah, ana haɗuwa, ana haɗuwa da masu kuɗi, ana cirewa, an yi ministirin zakka. Kowace jiha a gina ministry, kowace local government a ɗebi sojoji, a ɗebi masana lissafi, a sai kwamfutoci, a yi tsari, ana da list ɗin kowa. Su za su zo lissafi da kasuwancinka da kadarka ta kasuwanci da komi da kashinka a banki da komi, a lissafa, a cire 1/40, duk a haɗa kuɗin nan. Da Allah ba kwa ganin shekara 3 talauci sai ya koma bayan gari? Ai za a murmure. Wallahi tallahi sai an kore talauci. To amma ba a zakka. So wanda ma bai cire ba, bashi ne zai biya a lahira. Wallahi tallahi bashi. Dan lokacin da kake da hali ka ƙi, in kuɗin suka zo suka ƙare ko wani abu ka ƙi cire zakka, ta zama bashi a kanka. Wallahi tallahi ta zama bashi a kanka. So akwai wanda ana bin su zakka na shekaru sun ƙi. Akwai wani malami, Allah ya gafarta mai, ya rasu, ya ce wani mai kuɗi ya nemo su su yi mai lissafi. Mugun mai kuɗi ne. Suka gama lissafi, da ya ga abin da za a cire ya ce, "Kai malam, ku bari dan sallame ku kuro." Kaga da abin da aka cire fa 1/40, amma ya firgita. Wallahi tallahi bai cire zakkan ba. Ya ce, "Malam, wannan duka za a cire?" Suka ce, "To ai ka ce ne a zo a yi lissafi, kadararka da kake juyawa ta kasuwanci da kuɗinka duka, ka ba mu haɗin kai da kuɗin da suke banki da aka lissafa." Kuma da aka gama fa 1/40 aka cire, amma wallahi ya kasa yadda a cire kuɗin, dan ya gansu kaman za a wake an bai mai kashi 39, 1 over 40 fa aka cire. Amma da ya zo wai sai ya ce wa malaman su zo dai zai dan suka ce a su ba sa su ya riƙe. To kaga malamai na Allah kenan. In yanzu ne fa wani sai ya ce sammun nawa in yi gaba, ya rige kai da Allah, ko ba ka ba ne? Na ma na gama wahala irin yaya wala alilu sai a san mana kawai mu yi gaba ko Allah ya kare mu. To kaga an shiga hadari. Suka ce riƙe kuɗinka duka, wahalar da suka yi ma duk suka bar mai. Kuma wallahi ya da ya mursisi ya haɗa kuɗin ya ƙi cirewa, zai biya a lahira. Wannan haƙƙin dukiya ce na bayin Allah ne da Allah ya ce a ba su mutum takwas. Nana a cikin suratul Tauba ko littafin Izziya kuma ya mana fiɗa, ya feɗe mana su filla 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 filla. Ina jin wani karatu na babban malamin mu Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullah, ya ce kaga malamin hadisi ba malami ba ne, malamin riwayat ba malami ba ne. Ya dinga lissafo bangarori, ya ce malamin fiqh shine malami. Kaga wasu ba za su gane karatun ba ai. Wallahi kaga malamin fiqh shine malami. Yadda zaka san malamin fiqh shine malami, duka kotunan mu da suke arewacin Najeriya kaf, duk alƙalin da ka gan shi akan kujerar alƙalanci, in ka je gaban shi Samarud Dani. Wannan littafin na risala da za a ba da dama da kisasi da hudud a riƙa yi a kotunan mu na nan. Hudud shine wanda ya sha giya an kama shi da abin nan a mai bulala 80 ko wanda aka kama yayi zina baya da aure a mai bulala 100, a kai shi fursun shekara 1, ya zama fursuna shekara 1, ita kuma a yi mata bulala 100 a sake ta. Amma in sun taba aure kuma a kashe su, ba shine haddi ba, hududullah. Kisasi kuma wanda ya je ya taba jinin wani, ko ya balle ma wani haƙori, ko ya cire ma wani kunne, shi ma a yi masa. To kaga littafin nan, littafin risala, ita kadai za ta jagoranci daula. Ni na sha faɗin wannan. Ka je ka duba littafin banda malam ya faɗa, wallahi zaka tabbatar haka karatun yake. Ilimin na nan, ɗauko littafin risala ta Ibn Abi Zaid al-Qairawani ko, ɗauko ta ka gani. Yasa idan kaga yaro yana bare-bare yana rawan kai, to nemi wani babi can na kasuwancin nan kaɗan cusa mai shi tukuna, ya jawo ta ibara ya rasa gabanta ya rasa bayanta. Malamai na dariya, sun san karatun ai. Ko ba risala ta Abu Zaid, wallahi abin da malam ya faɗa haka karatun yake. Yanzu an koma karatu tsalle-tsalle na dabara, tsalle-tsalle. Akwai masifa. Yanzu ranar naje na ziyarci wani abokina, wai sai wasu mata suka taso, wai an yi musu daura sun karanta hadisi 250. Nace to masha Allah, a rana ɗaya fa.
Wallahi talla da 500 da wani abu za a yi, yamma ta ƙwace, ba za a iya gamawa ba. Shine aka ce to a haƙura sai babbar sallah. Wai daura ce ake shiryawa. Don Allah, wannan malam an wulaƙanta ilimi ko ba wulaƙanta shi ba tsakaninku da Allah? Ka tara mace, wata ma wankan tsarki bata gama iyawa ba, cikakken baki bata gama sani ba, bata san inda karatu ka ne mata hadisi 200 da wani abu daga safo, bai za ta gane? Ka ce mata da ta je kawai ta raina mijinta, ko ba shi ba ne? A irin wannan karatun na tsince tsince shi ke kawo raina magabata. Ni na sha faɗin wannan, na ce duk wanda kaga yana rawan kai to mubtadi'i ne, dan noziri ne. Na rantse da Allah, in karatu ya bige ka, ka sha karatu, wallahi za ka ga mutum bai da raina mutane, ya san karatu, za ka gan shi dole zai natsa shi, za ga a natse yake. To shi yasa wallahi abin da malam ya faɗa, yana faɗa na ce malam, wannan magana gaskiya ce. Ko da malamai ne wani ɓangare suka tsare, to amma kaga ilimin nan na fiqhu, to nan karatun yake, nan za a istinbadin duk wani abu da ake so a fitar dan akai ga nasara. Kuma idan an rasa su a cikin al'umma, an samu matsala, ba abin da zai tafi. Shi yasa mu dage da karatu. Yanzu misali, ko littafin Ahalari, ba na ce ko ba ne dan wai ina mai da shi baya, a'a, ina nufi tunda ai ba a ɗauke shi komai ba yanzu, ko ba ka ba ne? Mutum ne zaka zo ka san ya gama Bukhari, ya gama kaza, ba laifi ba ne, amma zaka sa shi sallah in ta rikice, yana nan a cikin Ahalari, ya raina littafin. Sai an gama tukuna kana zuwa in ka kama yatsan shi ka ja bakin ka ce kaga hukuncin nan, sai kuma ya ga ashe ga karatun nan a ƙasa ya tsallake, saboda karatun na nan a nan. In ka faro da foundation, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi a hankali, sai ka kai ga nasara. Shi karatu ba a mai gaugawa, ka bi shi a hankali. Ina fata an gane. Karatun addini ba irin karatu ne na zamani ba, na syllabus, na tsince-tsinci. Shi karatun musulunci ana yi ne don neman yardar Allah. Amma ana yi don neman suna, ko don a san mutum, ko don ya zama dakta ko farfesa, ba laifi ba ne ka kure ka kai matakin ilimi. Ina fata an gane, ka karanta. Amma dai mu sani cewa ilimin addini wallahi ana yin shi ne domin neman rahamar Ubangiji, ana karanta shi ne domin neman. Shi yasa fitintunu suka yi mana yawa yanzu, fitintunu suka yi mana yawa. Ka karantar da yaro sai ya zo ya zama allama, yana kallon ka wawa. Haka muke ciki ba? Kai yana ganin me ma ka sani? Ai kaga wannan ina albarkar karatu. Ai ba mamaki ka haifi ɗaya fi ka kuɗi ko ya fi ka ilimi, ba mamaki. Amma karatu na Allah yana koyawa mutane tawalu'u ne, tawalu'u yake koyawa, ba raina na gaba ba. To kuma za ga irin wannan shi ma yadda ya yi, shi ma haka za a yi masa. Sai ka ga abu ya dami a musulunci na cikin wani tasko. Allah muke roƙo ya ba mu samun tsayuwa akan hanya madaidaiciya. Wayannan fitintunu na karewar duniya, Allah ka tsare mana imanin. Malam ya ce amma Musailamatul Kadhdhab wa man ma'a, amma Musailamatul Kadhdhab wa man ma'ahu, amma Musailamatul Kazzab da waɗanda suke tare da shi. Kaga wancan ana maganar ruddaddu ne ko? Amma Musailamatul Kazzab da waɗanda ke tare da shi kusan mutum 60,000, fakanu yunkiruna nubuwata Muhammad, sun kasance suna musun annabcin Annabi Muhammad, afdalus salatu wa askas salam alaihi, afdalus salati wa askas salam, mafificin salati da mafi tsarkin sallama su tabbata gare shi. Su suna musun annabcin manzon Allah ne, shi Musailama da waɗanda suke tare da shi. Wa yakfuruna bil kitabil aziz, an gani, kuma suna kafircewa buwayayyen littafi, allazi anzalahu Allahu alaihi, wanda Allah ya sauka masa shi. Alqur'ani littafi ne buwayayye, ya gagara kuma zai ci gaba da gagara zuwa tashin alkiyama. Barna ba ta zuwa mai ta baya ko ta gaba, wallahi ba yadda za a yi barna ta zo masa. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum, sai Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz. Haka Allah ya ce, wa innahu lakitabun aziz, buwayayyen littafi ne. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Saukake ne daga Allah. To sun kafirce ma wannan littafi da ya gagari duniya. Wa yu'minuna bi nabiyyin yaftari ala Allahi al-kadhib, kuma suna yin imani da wani annabi wanda yake ƙirƙirar ƙarya yana jingina wa Allah. An gani? Yace Allah ya aiko shi, yana ƙirƙirar ƙarya yana jingina wa Allah subhanahu wata'ala, suna imani da shi. Shine Musailamatul Kazzab.
Ba azalimi irin wannan. Shi yasa Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah walau tara iz zalimuna fi gamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna adhabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Allah ya ce wane ne yafi zalunci kamar wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah? Allah ya tsare. Ai ba azzalimi kamar wannan wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, da kuma da wanda ya ce sa'unzilu misla ma anzalallah ko aw qala uhiya ilayya, wala kuma da wanda ya ce an yi mun wahayi alhali ba a yi masa wahayin komai ba, masu da'awar annabta ta ƙarya kamar Musailamatul Kazzab, ai ba a mai wahayi ba, ya ce amma an mai wahayi. Wa man qala sa'unzilu mithla ma, da wanda ya ce ai ni ma zan iya saukar da irin abin da Allah ya saukar. Kaga yanzu rainin ma ba nan ba ya kai ga Allah, ya ce ai irin wannan Qur'anin ni ma zan iya saukar da shi. Wane mutum? Ha ba Qur'ani ai ya gagara. Ka samu malamai jahabiza cikin ilimi, gogaggun Larabawa ma 'yan gado, wallahi sun buga da Qur'ani sun bashi, ya gagare su, kuma zai ci gaba da gagara zuwa sanda Allah zai ɗauki abin shi a bayan ƙasa. Mu'jiza ce mai girman gaske wanda zai ci gaba da gajiyar da duniya. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Sai Allah ya ce walau tara iz zalimuna fi gamaratil maut. Allah ya ce da zaka ga lokacin da kafirai ke cikin magagin mutuwa. Ina da zaka ga lokacin da kafirai suke cikin magagin mutuwa. Wal mala'ikatu basidu aydihim, mala'iku suna masu miƙa hannayensu cewa akhriju anfusakum, ku fito da rayukan. Shi dama in sun zo ran za su ce ya fito ne, ai mala'ika mutuwa kiran shi zai gurin kan kawai zai zauna ya kira ran. To idan ran mumini ne sai ya tattaro ya zo makoshi, sai mala'ika ya cire. Haka ya zo a hadisi. Amma in fasiki ne ko kafiri da ya kira ran sai ya tarwatse. Mala'iku sun miƙa hannayensu suna kiran ran akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku. Wallahi sai ya tarwatse, ya shiga jijiya, ya shiga ɓargo, ya shiga ƙashi, ya shiga nama. Tun daga yatsan kafa za su fara sai sun tatso ran sun cire shi. Allah ya riga ya gama da ɗan adam, ya gajiyar da duniya. In an tambaye ka ina rai yake a jikin ɗan adam, ka sani. Yanzu za mu fara darasi muka yi wa makwabcinmu addu'a, kuma da Adamu Angu, Allah ya gafarta mishi. Ran da ya rasu me aka cire? Ka san inda ran yake? Amma dole mun haƙura, iyalai sun haƙura, makwabta sun haƙura, ƴan uwa sun haƙura. Da yana nan a gari yana masallaci can yake zama, yana shigowa za ga ya zauna can. Kwana ya ƙare. Ina ran yake? Allah ya gama da duniya fa. Duk wani ci gaba na duniya yau ka ƙyale mutum da ka ce mai maka bayanin rai, a samu wani farfeso na ilimi ya kai bango a ce to topic da maka baka za ka yi mana magana akan rai, ya sifar shi take, a ina yake, ya kamannin shi yake, zaka zo ka ba mu labarin rai. Kuna ga akwai shi? Ya ma san inda yake? Sai dai ya ce a wannan al'amarin Allah ne. Kowa da musulmin da kafirai duka sun miƙa wuya, ba wani mai ilimi a duniya da zai iya fiye da maganar rai, babu shi. A kai yake, a baya yake, yanzu da kake numfashi kana numfasawa a ina yake, ya aka ya, wallahi babu. To kuma ga duniya an ci gaba da ilimi, ana ganin an waye, ana ga an ci gaba, kuma gashi an kasa wannan. Kuma wannan mutuwa ke ta wahalar da mu. A yi mu yi kuka, a yi mu kuka, mu yi juyayi, mu ɗauka mu tona mu rufe, amma har yanzu mun kasa gano ta. Kuma har duniya ta naɗe ba za a gane ta ba, ko za a gane? Har mu ma ta zo ta tafi da mu ɗaya bayan ɗaya. Allah ka ba mu sa'a, Ubangiji ka sa mu haɗu da mala'ikun rahama lokacin karɓar rayukanmu. Allahu akbar. Shi yasa su ba su yi imani da Allah ba, to a ranar za su haɗu da alamar wulaƙanci. Al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq. Saboda abin da suke faɗi ga Allah wanda ba gaskiya ba, a ranar mutuwarsu Allah ce za su haɗu da azabar wulaƙanci. Za a wulaƙanta su a wannan rana. Kaga mutum aka zo mutuwa an wulaƙanta, ai an gama, duk matsayin shi, duk matsayin shi zai haɗu da azabar wulaƙanci, kuma ba mai iya karewa dan baka gama wanda ke azabtar da shi ba. Al'amari ne na gaibi, mala'ikan ma da ya zo karɓar ran baka gan shi ba. Sai an gama a bakku da gawa, ku zo ku tasa ku sa mata ruwa ku wanke, in ma baka yi sa'a ba a samu jahilai su ta maka maka ruwa. Ba san ma yanda ake wankan ba, ba haka muke ciki ba yanzu, komi shaf shaf nan da nan.
Likafanin ma ba san inda ake sa shi ba mutum. Kai, Allah ya sauwaka. Domin mutane yanzu duk abin da ya shafi mutuwa tsoro suke. Kana da rai ne za ka ga mutum yana matsuwa kusa da kai, amma da ka mutu kowa sai ya ciji. Tarotsewa ake ma. Wallahi tarotsewa ake. Ai na gani. Kuna fama. A to ko an malamai.
Gidan akwai haya, 'yan haya da yawa.
Eh.
Da aka mutu kawai kowa ya gudu.
Kaji gidan haya ne, makwabcinsu ne, amma da ya mutu duk suka gudu. Kowa yana tsoro ba zai je ya gagawa ba. A dama an kaga an manne an ce aje a kira anakallahu, to an mutu ne. Za a haɗa ka da gawa te ta hararar ka in baka yi sa'a ba. Ko ba haka ba ne? Kai mata wanka irin wankan gawa, ka wanke ta ka nade a likafani. Wani ma ka ce ya taya ka, wallahi dan uwan shi ne ba zai zo ba. Yayi nauyi, ka diba yadda zaka ɗiga daga shi da kyar. Amma ka ce wani ya zo ya taimaka maka, sai ya ce no, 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 no. Shi zai kasa bacci. In ya shiga ya ga wannan gawa ranar fa bai da kwanciyar hankali malam. Dole ka haƙura, ya zaka yana gargara ma hannu kar baka tashin hankali ya zo. To Allah ya sa mu cika da imani. Wannan dai yana gwada mana mu yi hattara, wata rana mu ne a kwancen nan da za a kira a wanki. Na rantse da Allah, yadda muke kwantarwa mu wanki, yadda ake ajiyewa a wanki, billahi allazi wata rana mu za a kwantar a wanki. Wannan a rubuce yake. Ba mamaki cikin daren nan, ba mamaki zuwa gobe, dukkaninmu ba mai iya ɗaga yatsan shi ya ce Allah zai kai shi zuwa shekara mai zuwa Ramadana ya zagayo. Ba wani mai ɗaga yatsan shi duk duniya, ba mahalukin da zai wannan ganganci. Allah ya gama da mu. Kullum mu zama cikin mutanen kirki masu aikata ayyuka na gari. Allah ka datar da mu. Malam ya ce, to kaga wannan Musailama kenan, su dama ba su yarda da annabcin Annabi Muhammadu ba, kafirai ne. Fa iza quddira li hadhihi alquwwati alha'ila an tantasira, fa inna dhalika sayufdi ila alqada'i ala alislam wa ahlihi. Idan har aka rubuta ma wannan ƙarfi mai tsanani na Musailama ya samu nasara, kaga ai ƙarfin da ya fito da shi ba ƙaramin ƙarfi ba ne. Kuma an ce runduna ta farko ta Ikirma ya fasa ta, ya fasa ta kuma ya tarwatsa rundunar. Rundunar da suka buga sosai har suka karya shi ita ce rundunar Khalid ibn al-Walid. In ba ku manta ba, as-suwar min hayatis sahaba mujalladi na farko, a ƙarƙashin tarihin Al-Barra ibn Malik al-Ansari, yadda suka nuna sadaukantaka, ai mun karanta. Rundunar farko ta Ikirma ya rushe ta, sai da ta karyi ras, ya karya ta. Sai da aka jefe shi da runduna ta biyu ta Khalid ibn al-Walid. Shi ma da ya zo ya kalli dabarar yaƙin, ya sanya salon yaki, kuma da taimakon Allah nasara na hannun Allah aka karya shi. Sannan suka kai shi ƙasa. To malam ya ce fa idza qaddara li hadhihi al-quwwati al-ha'ila, idan har aka kaddara aka rubuta ga wannan ƙarfin mai tsanani na Musailama an tantasira, an gani wannan ƙarfin ya samu nasara, fa inna dhalika sayufdi ila al-qada'i ala al-islam wa ahlihi. To lallai wannan nasarar sayufdi satu'addi kenan, lallai za ta kai ta isar zuwa ga rushe musulunci da ma'abotansa. Za a waye gari ba musulunci da musulmi baki ɗaya. Da me idan aka ce waɗannan mutanen sun karya musulmi da musulmi, ai an gama. Kaga ba wani musulmi da zai ƙara numfashi, ko ba ka ba ne? An gama. To kullum makiya Allah burin su kenan. Sannan abu na biyu kuma, wa Allah yu'badallahu fi jaziratil arabi ba'da zalika al-yawm. Ba za a sake bautawa Allah ba a tsibirin Larabawa bayan wannan ranar da wannan ƙarfin ya karya musulmi da musulunci. Ba a ƙara bautar Allah a tsibirin Larabawa. To shi yasa in aka kaddara wannan ya faru, kaga ba ƙaramin abu ba ne. Don haka ne ya zama wajibi ga halifan Annabi na farko Sayyidi Abubakar da sauran sahabbai su miƙe su fuskanci wannan fitina, kuma wallahi su suka tsaya har suka dawo da komai kan saiti. To mu sani cewa musulunci har kullum makiya Allah suna so su ga bayan shi, kuma suna so su gama da shi. Muna roƙon Allah kada ya bai mu makiyan mu dama akan mu. Wannan ƙasa ta mu muna buƙatar addu'o'i ƙwarai da gaske, musamman arewacin Najeriya, addu'a ke riƙe da mu. Wallahi ƴan uwa, kar mu wasa da addu'a. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai yana cewa addu'a min aqwal asbabi fi daf'il makruhi wa husulil matlub, wa huwa aduwwul bala, yadfa'uhu wa yu'alijuhu wa yamna'u nuzulahu wa yarfa'uhu idza nazala aw yukhaffifuhu idza nazala, wa huwa silahul mu'min. Kar mu wasa da addu'a, musamman mu musulmin arewacin ƙasar nan.
Duka sharrin da ake shiryawa yanzu a ƙasar nan, ina gaya muku, an yi an yi, Allah na rusa makircin. Suna so su haɗa fitina ne a arewacin ƙasar nan. Wallahi karka daɗa, karka rage. Mai bibiyan kafafen watsa abin nan yanar gizo zai ga yadda Kiristocin Filato suke maganganu na rashin tunani da rashin hankali. Mutum zaka ji yana magana yadda ka san ba ɗan adam ba. Mu fa addininmu, in ka kashe mutum ko ba musulmi ba ne, ba bisa haƙƙi ba, wallahi sai an rubuta ma zunubi kamar ka kashe mutanen duniya baki ɗaya. Bari in tambaye ku don Allah, musulmin da ake kashewa a Zamfara, musulmin da ake kashewa a Sokoto, musulmin da ake kashewa a Niger da danger areas ɗin nan, da musulmin da ake kashewa a Katsina, waɗannan 'yan ta'adda da ke zuwa su buɗe wuta, su kashe mace, su kashe yaro, su kashe tsoho, su kashe tsohuwa, su kauda mutane a bayan ƙasa, suna akwai ruwansu da addini? Wannan abin da ya faru a Plateau, ai sun kashe wasu musulmi, su ba ruwansu, ai kowa suka zo wuta za su sabai. To su sun kasa fahimta waɗannan mutanen da ke wannan ta'addancin ba musulmai bane na gaskiya. In dai musulmi ne na gari, ba zai kashe wani ba, domin ya san hadarin da zai fuskanta, sai an rubuta mai zunubi kamar ya kashe mutanen duniya baki ɗaya. Kamata yayi ba wannan maganganun ya kamata ku yi ba, ku roki Allah a haɗa hannu a yaƙi 'yan ta'addan nan kawai, don mu ma musulunci bai yarda da abin da ake yi ba, ko ba ka ba? Sai dai abu ɗaya ne, kun daɗe kuna goyon bayan 'yan ta'adda a cikin ku. Kar ku manta, sakamakon kashe Janaral Alƙali da suka yi, sojoji suka sa bincike na bala'i, sai gashi a wani ruwa da suka jefa motar shi, an gano motoci na haya, irin su motocin nan na Bauchi Yankari, irin motocin Gombe, sun kashe mutanen yadda suka kashe Alƙali, sun jefa motar. Ko ba a gani ba? An gani a ruwa. Nan wasu sun tafi ɗaurin aure, mutanen Zaria, kawai daga tambaya suka farma waɗannan bayin Allah, suka cinna wa motar nan wuta. Gwamna kamar yi kuka, mun gan shi a social media yana yawo yana cewa ba za a bar wannan abin ba, zai bari ba. Me aka yi? Janaral Alƙali, janaral fa na soja, janaral, me aka yi? Kaga ita mutuwa ɗaci gare ta, in ka kashe ma wani ɗan uwa fa zai ji zafi. Ashe kai ma an maka bai kamata ka damu ba, tunda kuma ƴan uwanku suna yi. Ku lura da adalcin maganar. Ni abin da nake kira ga al'ummar musulmi, mu tashi da addu'a. Kaga wannan abin ana so ne a haɗa yaƙi a arewacin ƙasar nan, dama mu kashe junanmu mu gama. Kuma in ba mai hankali ba za a yanzu abin da ba sa sani, waɗansu arna na kudancin ƙasar nan suna ta zuga su, ana maganganu, suna maganganu kar su yadda. An in duk wani ko in kai arnan arewa ne, in dai anan kai kiristan arewa ne, billahi lazi idan ka je kudu da kai da Bahaushe ɗaya kuke, da ɗaya kuke, ko suna bambancewa? In kuka yadda muka zo nan suka haɗa mu fitina, aka haɗa bala'i a arewa, muka kama yaƙi, muka rushe arewar, ina za a koma? Za su karɓe ku? In ka je can, in dai kai ɗan arewa ne, ko baka sallah, su kamar musulmi suke kallon ka, ba ruwansu da wannan. Ya kamata mu fahimci wannan, akwai makida da sharri cikin wannan al'amari, amma ana broshin kwakwalwar wasu wawaye har suna maganganu na rashin hankali da rashin fahimta. Duk inda mu musulmi muna da tsari, addinin mu addini ne mai tsari tsayayye. Ni da ina ƙara kiran mu da cewa mu dubi girman Allah, mu riƙe addu'a. Addu'a ba abin da ta bari, wallahi tana maganin kowanne irin bala'i da ya sauka da ma wanda bai sauka ba. Tana iya ɗauke shi in ya sauka, tana iya sauƙaƙa shi ya zo da sauƙi. Kuma shine makamin musulmi, shine makamin mumini. Mu tsaya wa addu'a, da izinin Allah duk makidar da suke shirya mana, Allah ba zai ba su nasara ba. Ai sun daɗe suna yi, Allah na rusa tsare-tsaren. Wannan abubuwan da kake kallo akwai haɗin baki. A je a tashi gari, a tashi ƙauye. Ai an yi a Sokoto, an yi a ina, an yi a ina. Shugaban ƙasa an ce ya je Plateau, yana nuna jajen shi, yana nuna ba mu ce kar a je an kashe rai a yi jaje ba, amma ya kamata ƙasar a yi adalci. Arewa fa ta zama kamar kwata yanzu. Kashe mutane ma yanzu wai labarin wai hankalinka ya tashi yi kai kawai ake ba lissafi. Akwai wani bawan Allah yana tuka jirgin ruwa, suka zo suka ce ya ɗauke su ya tsallakar da su, za su tafi ta'addanci da makamansu da jirgin ruwan shi irin na tuka wannan. To ba su iya ruwa ba, sai ya ɗauko jarka Nan Sakkwato sai ya jefa aje, suka ce me za ka yi da wannan? Ya ce zai so fetur ne in ya je ya tsallaka. Sai suka hau, suka ce tsallakar da su da makamansu. Ya suka shiga, yana tuka jirgin, sai ya hango wani ice irin icen nan na ruwa, sai ya nufo icen. Suna cewa ga ice nan, ya ce ai ya gan shi. Yana zuwa kawai da ya samu jirgin sai ya maka shi a jikin icen, sai ya ɓari, sai ya tsalle ya haye jarkar shi kawai, ya ja ya tafi. Duk suka nutse da makaman, wallahi ya kashe su a ruwa. To yanzu Annabi ya ce mutuwar wa shahada ce. Waɗannan shahada suka yi? Ai Fir'auna ma a ruwa ya mutu ko? Kuma Allah ya ce kullun ana mai azaba safa da yamma a cikin ruwa. Azaba kabari kenan ana mai a ciki. Ya maka ya fashe jirgin, wallahi duk suka ne, dama ba su iya ruwa ba. Kaga ya rage. To kusan waɗannan ƴan ta'adda ko ina akwai su. Kuma wannan abin da suke yi ba da sunan musulunci ba ne. Musulunci bai yarda da wannan ba. Ku zo kuna zagin mutane, kuna bata addini, kuna magana za ku kashe musulmi, a rashin adalci ne. In haka za a yi, ya za a zauna lafiya? Mu haɗu wurin addu'a, Allah ya tona musu asiri. Duk masu haɗa wannan abin Allah ya san su. Wasu suna yi ne don duniyar su, Allah ka hana su jin daɗin wannan duniyar. Duk mutumin da jinin mutane shine abincinsa, akwai su a malamai wanda jinin mutane shi yake bi yana jin daɗi, in ba wannan bala'i. Allah mun roƙe ka, duk abin da ya tara Allah ka hana shi jin daɗin sa. Mun yi addu'o'i da azumi, wallahi mun roƙi Allah da gaske, ku ji wannan. Wallahi ba muna faɗa don wani abu ba ne, saboda halin da ƙasa take ciki. Kuma za mu ci gaba da addu'an nan matuƙar an numfashi na jikinmu. Wannan bala'in da ake na kashe bayin Allah, ko Kirista ko Musulmi, addinin mu bai yarda da wannan ba mu, sai Allah ya tona asirin masu waɗannan abubuwa. Addini bai yarda da wannan ba. Saboda nan kun ɗauki tsari, kun fahimci addini, sai ma ka gane addinin musulunci addini ne na zaman lafiya da abin nan. Amma wani wawa ya zo yana maganganu na rashin hankali, kuma shugabanni matuƙar ba za su yi adalci ba, akwai matsala. Kaga mutuwa tana da ɗaci kenan. Yanzu an ji an musu wannan ta'addancin da aka daɗe ane mana a yankin mu, suna ta tabara. Ko ba ka bane? Nawa aka yi mana mu? Nawa aka yi? Mun san iyaka.
Cikin garin ma nasu nawa suka yi mana?
A ciki ma nan din nawa suka yi? Shine kamar zanar alƙali, nawa aka yi?
Na ya ɗaliban da ya rubuta shi.
Ga ɗaliban ɗaya rubuta suka tare sun tawo maulidi suka kashe. Ayin lissafi za ka yi, kasan iyaka. To amma kuma su yanzu kaga ba amma san wanda ya ba ana goyon bayan wannan ta, amma kuma yanzu sun rikici. Sun rikice. Mu fa musulmi ba ragwage ba ne, ba matsorata ba ne. Su sun sani ai. Ko a Jos in baya da za su yi da musulmin Jos, ko a Jos, billahi allazi la ilaha illa huwa. Mu fitina ba ma fatanta kuma ba ma neman ta, amma ku sani billahi allazi in ta tunkaro mu a tsaye miki. Addinin mu haka ya kafa mu. Ku daina wani barazana banza a social media, duk inda kuka taso musulmi a tsaye yake. Ɗayan biyu ne, ko ya nasara ko ya shahada. Wannan duk barazana yanzu a ƙasar nan a ce akwai jami'an tsaro, mutum ya fito kafar watsa labarai yana maganganu na ɗaukan makami, yana haɗa yaƙi, wai har ya ajiye wannan wayar ya zauna lafiya, har a bashi. In ka ji maganganun da suke fa, ƙazantar ta yi yawa. Yaƙi kawai suke kira. Amma ya tafi kaga yana zuga matasa masu ɗanyen jini a tada hankalin mutane, a kawo fitina a ƙasa. Ayan aka ƙyale irin wannan abubuwan shi ke hargitsa ƙasa.
Malam, kuma namun mutanen ne yanzu a bi shakan.
Dole ne. To saboda haka nan mu musulmi ku sani, wallahi ba ragwage ba ne mu. Yauwa, ba ma fatan, mu ba ma goyon bayan duk wata barna, dan addinin mu bai yadda da wannan ba. Amma kuma mu ba za mu zauna ku kashe mu a banza ba. Yauwa, bai yiwuwa. Mu addinin mu ya ce mu kare rayuka, duk wanda aka kashe akan kare jinin sa ma yi shahada, ko ba haka ba ne? Saboda haka nan ku yi isti'idadi, kuma ku hada da addu'a, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya amintar da mu daga dukkan abin da muke tsoro. Muna roƙonka ya Allah da tsarkakan sunayenka musulmin ka ɗauka, Allah ka biya mana buƙatocin mu alkhairi. Alhamdulillah, ga makwabcin mu, Allah ya ƙara maka lafiya, Ubangiji ya sa wannan jinya ta zama kafara. Mun yi farin ciki ƙwarai dan da ganin yanayin jiki ana samun sauƙi. Ubangiji ya dawo da lafiya, Allah ya dawo maka da lafiya da sauran majinyatan mu waɗanda ke gidaje, wasu na asibitoci, wasu kuma suna yawo da larurar ma a tsaitsaye. Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa salli allahumma wa barik wa an'im wa akrim wa tahannan ala hadha an-nabiyil karim wa ala ahlihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.